Alhaji Sahabu Baba shine shugaban ƙungiyar manoma iri a jihar Adamawa, ya ce sun ɗauki matakin rungumar noma irin ne duba da yadda ake fuskantar canjin yanayi, wanda a cewarsa ya kamata su samar da irin da zai dace da yanayin da kuma jimre fari da dai sauransu.
Alasan ai in babu iri babu gona, in babu gona kuma babu abinci, babu abinci kuma babu ƙasa. So in za ka yi noma dole sai ka samu iri. So shi ya sa mu muka mai da hankali mu a noma ingantaccen iri wanda zai yi a cikin lokaci, wanda kuma zai jimre wahalar fari da wahalar ƙwari da wahalar wasu cututtuka, wanda kuma za a nomi, zai nomu, za a girbe shi a cikin ƙanƙanin lokaci, kuma zai ba da amfani fiye da abun da ba kai tsammani ba. To abin da ya ja hankalin mu, kaga mu an zo an koya mana ne mutane IITA dama aikin su, ai dama su can aikin su magana iri ne suke yi. So sun ga abubuwan ba zuwa ga talaka. Kansu suka zo suka zaɓi mu na jihar Adamawa local government guda bakwai. Suka koya mana noman irin nan. Shekara 5 suna koya mana. Sun koya mana mun ƙwarance, mun san yanda ake noman irin, har an ba mu certificate daga National Agriculture.
Alhaji Sahabo ya kuma kirayi manoma da su mai da hankali wajen rungumar harkokin noma a zamanance da kuma neman sani kan harkokin noma domin inganta harkokin noma a faɗin jihar da ma ƙasa baki ɗaya.
Ana ga manoma lokaci koyaushe ilimi ƙaruwa yake yi, ba irin abun da muke yi da can kakan kakanninmu ba. Yanzu an samu ci gaba, dole kuma mu bi ci gaba. Technology ya canza, dole kuma mu canja. Saboda haka manoma in za a yi noma a nemi iri, a nemi ingantaccen iri, a nemi iri, a sayi iri ga wanda suke noma.
A nashi ɓangaren Alhaji Usman Suleiman Falam kira ya yi wa manoma da su kasance suna kai rahoton duk abin da suka gani ba daidai ba a gonakinsu ga masana domin ɗaukar matakin magance su.
Mahimmanci akan manomi, duk abin da ya gani da bai gane ba a gonarsa, to ya yi maza ya kai labari, ya kai wa malaman gona, ya kai wa ƙwararru ko maƙwabtansa da suke wajen ya tambaye su. In ma ba su sani ba sai su ɗunguma su je inda za a magance musu, su samu ƙwararru ko malaman gona ko ma'aikatar aikin gona ko hukumar gona da raya karkara, wato ADP, Adamawa ADP.
Matsalar rashin sanin matsalar gonakai dai na fuskantar manoma da dama a faɗin jihar Adamawa, musamman ma cututtuka da ke addaban tsirrai, lamarin da ke haifar da koma baya da ma asaran kayayyakin gonakai, lamarin da masana ke cewa zai iya haifar da ƙarancin abinci a tsakanin al'umma baki ɗaya.